Ƙasar da tana shigo da kusan komai, kusan komai kawowa ke daga ƙasar waje. To dole demand dama na dola ta yi yawa ne, dole ma masu buƙatan dola su fi yawa ne. So gwamnati ta san yadda za ta yi ta kawo ƙarshen wannan matsalar, amma ta ɗauki masu kasuwancin cryptocurrency maybe a matsayin abokanan gabanta, kuma ba haka ba ne. Masu kasuwancin cryptocurrency muna yin shi ne saboda yau da kullum da kuma taimakon kanmu da kuma rufawa kanmu asiri, amma ba wai muna yin shi ba ne don mu wai don mu yi fito na fito da gwamnati. Ba fito na fito da gwamnati, amma ita gwamnati ya kamata ta fahimci cewa akwai yanayin dokokin da ya kamata ta sa wanda bai kamata a ce ta sa sun yi tsauri ba. Ya kamata ta kalli abin da fuska biyu, da yanayin yadda jama'a suke amfana da shi da kuma yanayin yadda jama'a, halin da jama'a za su faɗa idan aka daina wannan kasuwancin. Mutane da yawa sun samu abin yi sakamakon wannan kasuwancin. To yanzu aka ce gwamnati ta dakatar da wannan kasuwancin, mutane da yawa za su rasa abin yi. So gwamnati suna so kowa ya koma ɗan ta'adda ne? Wannan kun ga ba daidai ba ne. Mutum ne ya samu abin da zai taimaki kansa, kuma yau an zo an ce kar ya yi, me ake so ya yi? Sai ya dawo ɗan ta'adda kenan ko?
So kamar yadda ka faɗa, su al'amar su advantage ɗin na gwamnati sa wannan dokan shine su suna ganin kamar dala ta sauka, naira farashin ta ya hau ko?
Tabbas.
Darajar ta ya dawo.
Eh.
To su a nasu tunanin kenan. So disadvantage, kamar ƙalubalen da mutane suka samu bayan an saka wannan dokan.
A nasu, eh. Gaskiya ƙalubalen da mutane suka samu shine yanzu ba ma iya siyan dala da kuma siyarwa, saboda me? Lokacin da gwamnati ta sa dokan, duk wata exchanger, wato kasuwar da muke wannan kasuwancin cryptocurrency nan, sun ba su umarnin cewa su cire naira kwata-kwata daga cikin kasuwan. To hakan sai ya kasance ba za mu iya shigar da dala cikin kasuwan ba, kuma ba za mu iya karɓan dala ba. So gaskiya wannan ƙalubale ne a matsayin mu na masu wannan kasuwancin na yau da kullum, saboda mu ko da yaushe mukan shigar da dala mukan karɓi naira, ko mukan shigar da naira mu karɓi dala. To hakan ya kawo mana ƙalubale saboda me? Ba mu da inda za mu ƙara shigar da naira balantana kuma mu karɓi dala. So kuma hakan ma, duk da hakan ma bai sa ma dalan ta fi nairan ta fi dalan daraja ba. To amma gaskiya wannan babban ƙalubale ne mu a gare mu masu kasuwancin cryptocurrency, maganar gaskiya.
So wani shawari kake da shi wa gwamnati akan wannan dokan dakatar da kasuwancin P2P?
Abin da gwamnati nake so ta sani shine shi wannan kasuwan crypto nan ba abu ba ne wanda za ta iya dakatar da shi. Ko nan da shekara 1000 ne, gwamnati ba za ta iya dakatar da kasuwancin cryptocurrency ba, saboda emerging technology ne. Shine ilimin kimiyyan da muke fuskanta da yake ƙoƙarin shigo mana. A matsayinta na gwamnati ya kamata ce ta nemi hanyoyin da ita ma za ta kasance ta taka rawar gani a wannan harkar ne. Ba wai sai an zo an yi yawwa wurin bunƙasa shi da kuma sanin yadda za ta regulating ɗin shi, yadda za a ringa hada-hadansa. To yanzu kaman akwai wata state, in ban manta ba, wata jiha a cikin America ana kiran shi Oklahoma. So sun yi wata doka ne, suka ce duk wani ɗan ƙasa wanda yake cikin, duk wani ɗan jihar nan yana da daman da zai yi kasuwancin cryptocurrency ba tare da gwamnati ta taka masa lamba ba. Kenan yana da damar da zai iya kasuwancinsa ba tare da gwamnati ta ce ta dakatar da shi akan kasuwancin. So kuma irin wannan abun su ne abubuwan da muke buƙata. Ya kamata a ce gwamnati ta mara mana baya ne mun nemi mafita akan abun, amma ba wai kawai ta dakatar da mu ba. Dakatar da mu ba shi ba ne ta dakatar da crypto. Crypto ba abu ba ne wanda mutum zai iya dakatar da shi, saboda me? Ko su kansa ƙasashen Turan ma ba su iya dakatar da shi ba. To me zai ta ya Najeriya ce za ta dakatar da kasuwancin cryptocurrency? Wannan ba abu ba ne wanda zai yiwu. Kuma shawara na ga gwamnati shine ya kamata a ce ta ƙirƙiro hanyoyi da ita ma za ta taka rawar ganinta a wannan kasuwancin cryptocurrency. Idan ban manta ba, a shekarar 2019 lokacin na ga Bitcoin ma bai kai, ina ga kusan dala miliyan 1 ne ko in dai ban manta ba. Miliyan 1 ne. Da a wannan lokacin gwamnati ta sa kuɗi a ciki, let's say gwamnati ta ɗauki kamar biliyan 500 ko tiriliyan 1 ta sa a cikin wannan kasuwancin crypto ta siya Bitcoin. Da a yanzu ina ganin as at 2023 darajar Bitcoin ya kai kusan, ina ga ya kai kusan miliyan 97 zuwa da 8.
Ta zo sauƙi.
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.